Nasiruddin Albani ya ce ta halatta idan kwamandan ku ne na yaƙin sojojin musulunci ya ce maka, wane e, tun da mun rasa yadda za mu jin masu ne, to ɗibi bama baman nan ka zuba a jikinka, idan ka tafi tsakiyarsu ka je ka fashe ka fasa su. To in haka ne, sai Nasiruddin Albani ya ce ta halatta. Kardawi kuma kai tsaye ya ce ta halatta. Haka Dr. Nasar Farid Wasil, shine babban malami mai bada fatawa na ƙasar Masar, shi ma ya ce ta halatta. Haka a Sheikh Hamid, wani babban malami ne da ke shugabancin ainihin malamai na ƙasar Filistin, shi ma yake ta halatta. Mafi yawancin malaman Azhar Sharif, malaman jami'ar Azhar ta ƙasar Masar, sun tafi akan halacci.
Ko da mu yanzu ba mu tuna ba a lokacin mu mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe ɗan uwan musulmi.
Wallahi SS kuka yana rahoto, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Allah mun shirya.
Kowa ya san da abin da zai iya har zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai langas, mai bazangari, mai takobi, mai adami, mai daudawa, kowa ya san da abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasan da ku daga cikin faɗa muku ku shirya.
Shege shege mai macaccen zuciya.
Yanzu jama'a, kaka da ayi haka ba kaka da ayi bane, ba kan da ayi annabi ya faɗa abu ba da mu taɓa juyawa ba, ba haka bane ya sayyadi. Ci gaba da wa'azin matan kakar bakalla, wannan fagen ilimi ne. Mu da muke almajirai bar mu mu barza zaran. Malam Furintin, a ka fito ka sa baki a wannan mas'alar, na ji tausayi da baka sa baki ba. Bi kulli ihtiram, bi kamil ihtiram, tare da dukkan girmamawa, kai ba malami bane. Malam mutanen su za su yi mamaki saboda su gan shi da farin gemu ya cika ka ba ilmi, ba gemu yake ba, ba gemu yake ba, ba malami. Kuma wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, shi in zai yi wa kansa nasiha ya gaya wa kansa gaskiya, wallahi tallahi ya san shi ba malami bane. Domin akwai bambanci da malami da wa'izi. Kai dai wa'izi ne kawai, mai wa'azi wa 'yan mata a TikTok, kana sa gilas kana haka, wallahi sai ga man sagir, man sagir. Ka shigo fannin da zaka ji kunya, ba haka? Eh, zaka ji kunya. Kuma aka raba kalla an girma, waɗansu abubuwan a barwa yara samari irin mu, amma ku kun dan sha ruwa, duk da dai furfuransa ba wai na tsufa bane. In kun san Malam Ahmad Jaja ne da muke wa'azi da shi, abokin Malam Ahmad Jaja ne, tare suka tashi, sun san shi, san tashin kuruciya da komai da suka yi. To Allah ya mai baiwan gashi, yana da furfura, ba furfuran tsufa bane. Eh, ba su wuce yayin mu ba gaskiya. To amma dai alal akalli irin waɗannan mu shawarar da muke bayarwa, in ma kwalliyan kake so irin wannan abubuwan ka barwa irin mu ma dan yi da dan saura, mu ma nan gaba sai mu barwa wasu. Amma ga yanzu ka wuce haka, ana yi ana haka, nace iko Allah, malam hanson malam, eh, hanson malam dan kyakkyawa mai farin fiska tas. To ala ayyi halin, yan uwa bari ku ji, bai kamata ya sa baki ba. Shi ma jiya sai ya sa baki. Domin abin da ya sa nace bai kamata ya sa baki ba, ni na san sa, na san sa kuma sani na gaske, ba farin sani wallahi. Ai daga jan bakin mutum yanzu, kamar misali, bari in baku misali. Akwai abin da likita in ya zo ya ganka baka da lafiya, yana ganin ka saboda fannin sa ne, ya san me yake damun ka, ba haka bane? Idan ka kira yanzu wani mai gyara ko wani mai gyaran janareto, ya ji janareto nan tana wani abu, in aikinsa ne yana ji zai ce kaza ya mutu a gyara ko. To haka a mazauninmu na almajirai, wanda ka shigo fannin almajirta, kana buɗe baki muke maka, muke gane ma'auninka, farkonka da ƙarshenka. Na baku assignment wannan, ku lura da kyau nake baku. Da wahala ku ga an sa karatunsa yana jan baki haka tartartar, ana ta fassarawa, jan baki da fassarawa, za ku ga kullum an nuno shi. Yanzu jama'a, irin wa'azin da in ka ɗauko mutum ɗan shaye-shaye ka bashi turmi ka ce yayi zai, sai ka zo kawai, yanzu ba da ka bi iyayenka ba, wallahi ina maka albishir, kai ma 'ya'yanka ba da su bi ka ba. To wannan waye bai sani ba? Kowa zai iya wannan wa'azin. Wannan ba shine wa'azi ba, karatu yayi. To yanzu wannan matsalar da ake tattaunawa, ka fito ka yi magana, mu anan mun zo mun lissafa malamai sama da kusa 59, mun karanto hadisan manzo Allah, mun karanto maganganun sahabbai, mun karanto maganganun malamai. Kawai kai kuma sai ka zo kana nuna cewa yanzu Shehu Tijjani shi da kuka ce ya ga annabi, ku ba ku da wani addini sai addinin mafarki, sai addinin mafarki, ku ce wane yayi mafarki ya ga kaza, wane yayi mafarki ya ga kaza. To mun ji ka gama wannan lissafin.
Abubuwan da ake tattaunawa na ilimi, shi kuma me kace akai? Ba abin da kace, shikenan kawai sai dai ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa. To abin da yasa a malam mai wa'azin mata, ka ci arzikin abu biyu. Arzikin abu biyu yasa ba za mu bi kanka da katafilar da in ta bi ta kanka ba za ka ƙara motsi ba wallahi. Abu na farko, muna watan azumi. Wannan watan azumin yana da alfarma, wajibi ne mu kiyaye harsunan mu, mu kiyaye mutuncin mu, mu kiyaye mutuncin yan uwan mu musulmai ko a wani ɓangare suke. Ba zagi, ba cin mutunci, ba kazafi, illa iyaka in kai kuskure mu ce kai kuskure. Ba za mu zage ka ba. Wannan Ramadana dai kan ka ci arzikin sa. Abu na biyu, ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Wallahi, wallahi ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Kuma da ni ne kai dai, yanda na fahimci baka san Shehu Tijjani ɗin nan, to in ni ne zan canza suna na in sa Ibnu Taymiyya, a yanka sabon rago. Amma idan ya zama ana kiranka da Ahmad Tijjani, kuma ka zo ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa, farkon waɗanda ka fara zagi iyayenka da suka sa maka suna Shehu Tijjani. Ya kamata a fahimci wannan. An kawo ta ko? To a canza mana insha Allah. Don haka yan uwa, wannan arziki guda biyu da wannan malamin ya ci, wannan ne dalilin da ya sa ba za mu bi ta kansa daga tafila ba. Amma muna ba da shawara, idan ka ce za ka ci gaba, adatan baka fiye sa baki a lamarin al'amuranmu na ɗariƙa ba, sai sa ko kusakuranka muka gani sai mu ce mu ma muna yin kuskure, Allah ya gafarta mana mu da kai, sai mu shige. Amma in ka ce za ka shigo da irin wannan, to wa billahi allazi la ilaha illa huwa, kawar da kai da hujja a hannu ba a hannunmu ba, a hannun ɗalibai ya fi komai sauƙi. Karatunka kawai in an ɗauka zai hukunta ka, dan duk karatunka in kai sai ka ji kwaba a ciki. To kar ka bari mutanen mu su juyo kanka, su fuskance ka yadda kake. Misali mu yan TikTok ɗin nan suna ganin mutuncinka, yan matan nan suna dan kare mutuncinka, to ka tafi a haka, ka tafi a haka. Bayan wannan, yan uwa, a gurguje yayi wata magana da nake son zan bashi ansa. Ka san mu bambancin mu da ku, kaga shi yanzu kitabun rasi kawai ya kawo, amma mu yanzu za mu zo da littafi. Sai yasa na taho da na so in kinkimo littattafan gaba ɗaya na mance da su, amma ga littafi a nan. Wannan littafin sunan shi Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya. Sukan zarge mu da cewa sufaye masu addinin mafarki, wane yayi mafarki ya ga Shehu Tijjani, ya ga Annabi, Shehu Tijjani ya ga Annabi kuru-kuru. To wannan hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba? To da ka san me hakikanin mafarki da yadda malaman ka suka ɗauki mafarki, da ba kai irin wannan maganan ba. Na farko ka ɗauki wuka ne ka soka wa kanka. A cikin wannan mujalladi na 5 gashi, a cikin Majmu'ul Fatawa wannan mujalladi na 5, kamar yadda kuke gani, mujalladi na 5, juz'i na 10 a cikin mujalladi na 5. Kai kana zargin mu da cewa malamanmu suna karɓan abu daga mafarki, to bari ka ji ga wani magana a mujalladi na 5 ɗin nan, juz'i na 10, shafi na 329. Jama'a ku bi nan da kyau ku ji. Qala Shaykhul Islam rahimahullah ta'ala, Ibnu Taymiyyah su shaykhul islamin su ya ce haddasani abi, babana ya bani labari, an Muhyiddin ibn Nahas, daga Muhyiddin dan Nahas. Wa azunnuni, Ibnu Taymiyya ya ce ina zaton sami'tu minhu, na ji wannan abun ma daga Muhyiddin dan Nahas, annahu, cewan shi, ra'a Shaykh Abdul Qadiri fi manamihi, wannan mutumin ya ga Sidi Abdul Qadir a baccinsa, wa huwa yaqulu ikhbaran anil haqqi ta'ala, shi yana ba su labari ya karɓo musu hadisi daga Allah tabaraka ta'ala. Karɓo hadisi daga Allah. Kai yanzu mafarkinka ya kai ba a ga annabi ba, a Allah ake gani a karɓo hadisi daga gare shi, kuma kake zargina da addinin mafarki? Gashi abin da yake faɗa, sai ya ce Allah ya gaya wa Sidi Abdulkadir, Sidi Abdulkadir ya gaya wa Muhyiddin Nahas, Muhyiddin Nahas ya gaya wa Ibnu Taymiyya, ya gaya wa baban Ibnu Taymiyya. Kun ji hadisi? Sai ya ce ga hadisin: man ja'ana talaqainahu min al-ba'idi, wanda ya zo mana, Allah ya ce daga nesa za mu karɓe shi. Wa man tasarrafa bi haulina alanna lahul hadida, wanda ya yi tasarrufi da ƙarfinmu da wayenmu da dabaranmu, Allah ya ce za mu iya narka masa ƙarfe. Wa man ittaba muradana, wanda duk ya bi abin da muke so, aradna ma yuridu, za mu so abin da yake so. Wa man taraka min ajlina, duk wanda ya bar wani abu saboda mu, a adainahu fawqal mazidi, za mu bashi sama da abin da muke ƙarawa masu ƙari.
Wannan hadisin waye karɓo? Sidi Abdulkadir Ibn Nahas, shi kuma ya gaya wa Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya kuma ko ya gaya wa baban Ibn Taymiyya. Daga wajen wa aka karɓo hadisin? Daga Allah. A ina isnadin hadisin? A mafarki. To yanzu dan Allah, idan ba salafi kana da lafiyan ƙwaƙwalwa da tunani, ya kamata ka zo ka zarge mu da cewa muna karɓan hadisi, muna karɓan abu daga mafarki? Waye mai karɓan mafarki? Kun ji ya karɓa daga Allah ko? To mu dawo, ku bar Majmu'ul Fatawa. Ibnu al-Qayyim yana da littafi din dime mai Madarijus Salikina. Na so a ɗauko shi, manciya da shi ne a gida, amma ga abin a nan. A cikin Madarijus Salikina ga abin da Ibnu al-Qayyim yake faɗa, bari ku gani. Kai da kake zargin mafarki, kuke zargin sufaye masu addinin mafarki, bari ku ji mai Ibnu al-Qayyim ya ce. Yace al-martabatul ashira, martaba na 10, babban martaba na 10 wanda waliyai suke hawa kai, min maratibil hidayati, daga cikin martabobi na shari'a. Sai ce wannan martaban ita ce ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Mafarki a gurinka, a cikin wajen malamanka, wani mukami ne, kambu ne na wilittaka. Sai ya ce wahiya min ajza'in nubuwati, mafarki yanki ne na annabta, kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman da ya tabbata daga annabi, annahu qala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya sadiqa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki na gaskiya yanki ne daga cikin yanki 46 na annabta, mafarki. Sai ya ce war ru'ya, Ibnul Qayyim ya ce kaga ru'ya mabda'ul wahayi, shine mafarin wahayi. To yanzu da Allah, mu ne masu addinin mafarki ko su? Su ne. Kun ji ɗaya? To bari mu baka misali. Shi Ibn al-Qayyim wancan a Madarijus Salikina, akwai littafinsa mai suna Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamina, a juz'i na 3, shafi na 300. Da ya tashi sai ya kawo wata kissa. Kissan da ya kawo shine akan Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya idan wani abu ya toshe masa ƙwaƙwalwa, ya shiga cikin tunani, meye hukuncin kaza, meye hukuncin kaza, Ibnu Taymiyya kun san sai ya kwanta, sai ya ga annabi a mafarki, sai annabi ya ce masa kaza za ka yi. Kar ka zo ka ce a Shehu Tijjani ai shi a faɗake ya gani Ibnu Taymiyya a mafarki. Ganin manzo Allah da mafarki duk ɗaya ne, saboda manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa, wanda ya ganna a mafarki ni ya gani, gaskiya ya gani. To Ibnu Taymiyya in zai abu ya kulle masa kai, tambaya yake yi a cikin mafarki, ya tambayi manzon Allah. Ga abin da ya kawo, bar ku ji. Sai ya ce wa qala shaykhuna, shehin mu Ibnu Taymiyya ya ce kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi aljanais. So da yawa in an kawo gawa za a yi mata sallah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce sai in shiga rudu, shin wannan gawan mutumin kirki ne ko mutumin banza? Hal huwa mu'minun am munafiqun? Mumini ne ga wannan ko munafiki ne? Yace kai fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, kawai ina kwanciya bacci sai annabi ya zo min. Da ya zo min, fasa altuhu an masaila adidatin, na tambayi manzon Allah game da mas'aloli mai yawa, duk abin da ya kulle min kai annabi sai ya ce min ai Ibnu Taymiyya kaza ne, kaga kaza ɗin nan kaza ne. Annabi ne yake bashi ansa. Sai ya ce min ha daga cikin abin da na tambayi annabi hadhihi mas'ala, mas'alan yi wa mutum sallah, ban san munafiki ba ne ko mumini. Faqala, sai manzon Allah ya ce wa Ibnu Taymiyya ya Ahmada, ya kai Ahmadu, ko ya Ahmadu, ya Ahmadu, a sharɗa sharɗa, ka dinga sa sharaɗi. In ka tsaya akan gawa sai ka ce Allah in mumini ne ka ji kansa, in munafiki ne kai ka san yadda za ka yi da shi. Au qala, ko annabi ya ce wa Ibnu Taymiyya alliki du'a bi sharɗi, ka allaka addu'an naka da sharaɗi. Haka annabi ya gaya wa Ibnu Taymiyya. To yanzu su waye masu addinin mafarki? Malam Buruntu su ne. Zaka ga Malam Buruntu ba haka ake ba. Dan Allah ka girmama furfuran haɓaka, ka girmama furfuran haɓaka, kai abin da ya dace. Akar maka Allah, ku dinga faɗan abin da kuka sani. Rahimallahu mur'an Arafa qadara nafsihi. Duk da wannan mas'alan ba shi ake ba, ana mas'ala ne na malaman hadisi. Abu ne yana nan sama da shekara 1000 da wani abu. Me ya kawo ku dinga shigo da Tijjanawa ciki? In kuna da wani abin da kuke jin kurji a zuciyanku, sai ku fara kaiwa malaman hadisi hari, ku fara kaiwa malaman musulunci hari. Amma kun zo kun canza fada, a Shehu Tijjani da ya ga annabi mutawatiri ne wannan ko ahadi? Shi Ibnu Taymiyya da ya ga annabi mutawatiri ne ko ahadi? Ba ma ansa. To wannan bari ku ji. Bayan wannan sai ya tashi a cikin littafin Ibn al-Qayyim, littafi na uku ko, sunan littafin Ar-Ruh. Ar-Ruh sunan littafin ma kenan, ruhi.
Yana magana a ciki. Shi Ibnu Taymiyya ya ga Annabi ya tambaye shi a mafarki ko? To ba wannan ba, shi Ibnu Taymiyan shi ma wasu suna ganin sa su tambaye shi a mafarki. Eh, shi Ibnu Taymiyan shi kansa ana ganin sa a tambaye shi, manya ba. Eh, Shehul Islami, in ji mutumin mu ya ce Shehul Islami. Kuma wallahi wallahi ina mamaki, akwai maganan da shi mutumin mu na Dutsen Tanshi ya taɓa faɗa. Kun san shi kurin tudin malam ɗalibin sa ne ai. Yace abun mamaki yanzu dan duniya ya zo ƙarshe, wai su Tijjani ne, su Ahmad Tijjani ne, malami malami wannan. To yanzu duk wannan, duk rashin bali, duk balidancin sa da rashin fahimtar sa, yadda kai ba malami ba ne buruntu, kuma kai na ka zo ana maganar ilimi ka sa baki. To a cikin Kitabun Ruh, bari ku ji, shi Ibnu Taymiyya ana ganin sa a tambaye shi a mafarki. A shafi na 96 ga abin da suka ce: wa amma man hasala lahu shifa, Ibn al-Qayyim ya ce wanda ya samu waraka bisti imali dawa'i ra'a man wasafahu lahu. So da yawa ana samun wanda ya warke daga wani cututtuka, zai ga wani a mafarki ya sifanta masa cewa yi amfani da magani kaza, in yayi amfani da shi kuma sai ya warke. Ibn al-Qayyim ya ce fa kasirun jiddan, wannan abin ya faru da yawa. Sai ya ce bar ku ji: wa qad haddathani ghairu wahidin, mutum ba ɗaya ba ba biyu ba sun zartar da ni, sun zantar da ni, mimman kana ghaira ma'ilin ila Shaykhil Islam Ibn Taymiyya, waɗanda su ba su ma tare da Ibn Taymiyya a ra'ayinsu, amma suka ce annahu ra'ahu ba'da mautihi, bayan Ibn Taymiyya ya mutu sai suka ga Ibn Taymiyya a mafarki. Wasa alahu, waɗannan mutanen zaka samu wani daga cikin su yana tambayan Ibn Taymiyya an shay'in, akan wani abu na addini, kana yushkilu alaihi, wanda yake zamantowa ya shigan masa duhu, min masailil fara'id, musamman akan mas'alolin raban gado. Sai a tambayi Ibn Taymiyya a mafarki, Ibn Taymiyya ya ba da amsa. Fa ajabahu bis sawabi, Ibn Taymiyya ya amsa musu daidai. Wa bil jumla, to ga Ibn al-Qayyim zai baka amsa, malam Buruntu. Sai ya ce wa bil jumla, bari dai in taƙaice muku zance, fa hadha amrun, wannan al'amarin na mafarki, a ga wani a mafarki a tambaye shi ya ba da amsa, la yunkiruhu, ba wanda zai musanta shi, illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi, sai wanda yake shine mafi katan jahili ne shi, babban jahili ne shi wanda bai san halin ruhi ba, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, wa sha'aniha, da sha'aninta. Wa billahi tawfiq. Kun ji wannan? Mun kawo littattafai nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? Na biyar, na biyar, da Ibn Rajab, da Ibn Rajab, da Ibn Hajar, da Shaukani, dukkansu sun nakalto daga littattafansu, suka ce Ibn al-Qayyim, shi wannan Ibn al-Qayyim din ya faɗa, ya ce ra'a qabla mautihi Shaykh Ibn Taymiyyah fil manami, kafin ya rasu yau ta rana sai ya mafarki, sai ya ga Ibn Taymiyyah a cikin bacci. Fasa alahu, sai ya tambayi Ibn Taymiyyah an manzilatihi: Ibn Taymiyyah, me ya mukamin ka? Gaya mun mukamin ka a lahira. To yanzu wannan hadisin ne muke son mu san mutawatiri ne ko ahadi, saboda ɗayan biyu: in Ibnu Taymiya ya faɗi mukamin sa a lahira, kaga in mutawatiri ne ya tabbata, in ahadi ne kuma ya zama kila inda kuke faɗa kuka fassara ahadin a irin fassaran ku ya zama ƙarya, shikenan Ibnu Taymiya dan wuta ne. Bari mu ji. Sai ya ce a su suka faɗa ba mu ba ne, su yi haƙuri. Ya ce fasalahu an manzilati, Ibnu Taymiya ya matsayinka? Fa ashara Ibnu Taymiya ila uluya. Ibnu Taymiya ya ce ai a lahira matsayina babba ne, ni ɗin nan babba ne, fauka ba manya ba, fauka ba dil akabiri. Eh, matsayina yana sama da dukkan manya-manyan shehunai. Yawwa, ya ce matsayina yana sama da manya-manyan manya-manyan bayin Allah. Muna tare? Sun maƙala lahu, sai Ibn al-Qayyim ya ce, sai Ibn Taymiya ya ce wa Ibn al-Qayyim: wa anta kitta talhaqu bina, amma kai ma ka kusa ka kamo matsayin mu. Sai ya ce amma walakin an tafi ɗabaqat Ibn Khuzaima, sai dai kai matsayinka bai kai namu ba, yana matsayin irin su Abu Ishaq Ibn Khuzaima ne. Yanzu kaga wannan mafarkin, yanzu Ibn Taymiya ya tabbatar dan aljanna ne shi ko bai tabbatar ba? To abin da muke so mu sani shine wannan Ibn Taymiya da aka ce shi dan aljanna ne har ga matsayinsa, wannan maganar mutawatira ce ko ahadi ne? Idan mutawatira ce shikenan, sai ku zo ku gaya mana Ibnu Taymiya ya zama dan aljanna. In kuma a ba daidai ba ne, ya zama dan wuta. Manzil babu manzila bainal manzilatayn, babu manzila, ba wani matsayi akan wannan. Wannan za ku tabbatar. Kana jin addinin mafarki yanzu? Kar ku mance mun sami yanzu littafi na shida ko na bakwai. Ya zo cikin Al'uqudud Durriya fi manaqib Shaykhil Islami Ahmad ibn Taymiyata, da suka kawo suka tashi bawa Ibn Taymiyya muqami, sai suka ce huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam hakaza akbaran nabiyyu tuhami. Huwa shi Ibn Taymiyya Fi rutubatin nabiyyi na daidai yake da dukkan annabawa. Haka suka faɗa. Huwa shi Ibnu Taymiyya fi rutubatin nabiyyi ne, yana daidai da dukkan annabawa, yana daidai da Annabi Muhammadu, yana a faɗansu yana daidai da Annabi Adamu, yana daidai da Annabi Ibrahim, yana daidai da Annabi Nuhu, yana daidai da Annabi Isa, yana daidai da Annabi Musa. Fi rutubatin nabiyina. Kun san babban abin, ba muna maganar mutawatiri da ahadi ba. Suka ce fa alam, ka sani, haka za a khabaran nabiyyu Tuhami, manzon Allah ne ya ba mu labarin Ibnu Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. To wannan hadisin muna buƙatar mu sani mutawatiri ne ko ahadi. Idan mutawatiri ne, kun ga shikenan, mu mun yadda. In ahadi ne kuma, sai zaman to mun ce la yufidul ilm, amma dai daga bakin malam Burunta za mu ji ansa insha Allah, za mu ji ansa. Ba zagi, ba cin mutunci. Allah ya gafarta malam, Allah ya baka haƙuri. Eh, yan TikTok ku yi haƙuri, an tabo shehi. A yi haƙuri, an tabo shehi, babban shehi. Allah ya ƙara girma.